Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta ci gaba da tattarawa da sanar da sakamakon zaɓen gwamna na ƙarin wasu ƙananan hukumomin jihar Kano. Tun farko hukumar zaɓe INEC ta sanar da sakamakon ƙananan hukumomi takwas da suka haɗa da Minjibir da Wudil da Ƙaraye da Rano da Rogo da Makoɗa da Ƙunci da Tsanyawa. Yanzu kuma ga sakamakon ƙarin wasu ƙananan hukumomin kamar haka. A ƙaramar hukumar Albasu, jam'iyyar APC wacce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake takarar gwamna a ciki, wanda Gwamna Abdullahi Ganduje yake shine jagorar jam'iyyar a Kano, ta samu ƙuri'a 16,959. A inda jam'iyyar NNPP wanda Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida Gida yake takarar gwamna a cikinta, wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagoran wannan jam'iyya, ta samu ƙuri'a 19,952. Jam'iyyar PDP kuma ta sami ƙuri'a 293. Sai jam'iyyar ADP da ta samu ƙuri'a 55. A ƙaramar hukumar Gabasawa, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 17,584. Sai jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 19,507. Sai jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 1,269. Sai jam'iyyar ADP da ta samu ƙuri'a 91. A ƙaramar hukumar Ajingi kuwa, jam'iyyar APC ta sami ƙuri'a 14,438. Sai jam'iyyar NNPP da ta samu ƙuri'a 15,767. Jam'iyyar NNPP kai ta samu ƙuri'a 15,422. Sai jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 306. Jam'iyyar PDP ta sami ƙuri'a 103. A ƙaramar hukumar Shanono, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 17,249. Sai jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 13,650. Jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 272. Sai jam'iyyar ADP da ta samu ƙuri'a 66. A ƙaramar hukumar Bagwai kuwa, jam'iyyar APC ta sami ƙuri'a 21,295. Sai jam'iyyar NNPP ta sami ƙuri'a 17,311. Jam'iyyar PDP ta sami ƙuri'a 51. Sai jam'iyyar ADP da ta samu ƙuri'a 88. A ƙaramar hukumar Kabo, jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 149. Sai jam'iyyar APC da ta samu ƙuri'a 23,599.
Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 16,963, sai jam'iyyar PDP da ta samu ƙuri'a 2,118. A ƙaramar hukumar Kibiya, ADP ta samu ƙuri'a 53, sai jam'iyyar APC da ta samu ƙuri'a 13,260. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 17,157, sai jam'iyyar PDP da ta samu ƙuri'a 52. Idan aka je kuma ƙaramar hukumar Gezawa, jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 263, sai jam'iyyar APC da ta samu ƙuri'a 19,961. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 22,077, sai jam'iyyar PDP da ta samu ƙuri'a 277. A ƙaramar hukumar Warawa, jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 92, sai jam'iyyar APC da ta samu ƙuri'a 16,296, sai jam'iyyar NNPP da ta samu ƙuri'a 14,629. Jam'iyyar PDP kuwa ta samu ƙuri'a 201. Idan muka je ƙaramar hukumar Tudun Wada, jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 124, sai jam'iyyar APC da ta samu ƙuri'a 24,382, inda jam'iyyar NNPP kuwa ta samu ƙuri'a 27,434, sai jam'iyyar PDP da ta samu ƙuri'a 166. A ƙaramar hukumar Ɗanbatta, jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 46, sai jam'iyyar APC da ta samu ƙuri'a 16,955. Jam'iyyar NNPP kuwa ta samu ƙuri'a 9,674, sai jam'iyyar PDP da ta samu ƙuri'a 1,107. Wannan shi ne sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin da aka samu a yanzu. Ya zuwa yanzu dai sakamakon zaɓen da aka samu na yanzu, an samu sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi guda 11, inda kuma a ɗazu muka karanto ƙananan hukumomi guda takwas da aka samu, wanda izuwa yanzu gaba ɗaya adadin sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin da aka samu su ne ƙananan hukumomi 19, wanda ita jihar Kano ta kasance tana da ƙananan hukumomi guda 44 ne. Saboda haka izuwa yanzu a cikin 40 ƙananan hukumomi 44, an samu sakamakon zaɓe na ƙananan hukumomi guda 19. Wannan ya nuna cewa a yanzu haka saura sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi guda 25 da yanzu ake jira. A yanzu zuwa yanzu haka dai sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi guda 19 nan da aka samu, Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP, wanda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake jagora na wannan jam'iyya, ita ce a kan gaba wajen lashe sakamakon zaɓe. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku yacce sakamakon zaɓen jihar Kano da ragowar sassa daban-daban na jihohin Najeriya yake ci gaba da kasancewa.
Kuma muna tabbatarwa da masu sauraron mu cewa duk sakamakon zaɓen nan da muke kawowa sahihin sakamakon zaɓe ne daga majiya mai ƙarfi daga INEC. In Allah ya yarda ba za mu kawo muku sakamakon zaɓen da yake bara gurbi ba, kamar yacce muka ga wani ya faɗa a comment cewa sakamakon zaɓen ƙarya ne. To wannan ba ƙarya ba ne ba. Abin da muka gaya muku, in Allah ya yarda, duk inda za a je a duba inda ake faɗan sahihin zaɓe, abin da muka faɗa haka za a gani da yardar Allah. Fatan mu a nan dai Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai mun ƙara haɗuwa a ci gaba da kawo muku sakamakon zaɓe a nan gaba.